أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Yau 5 ga wata na ɗaya na hijiran ma'aiki 1443, wanda ya yi daidai da 13 na watan 8 2021. Mun buɗe darasinmu na Mukhtasar Khalil ibn Ishaq. Muna cikin kitabu zakati. Amma kafin mu shigo cikin bayani, za mu yi ɗan bayani akan matsaloli da waɗansu mutane suka miƙo mana su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da ya ce, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala alhaq. Ba za a rasa mutanen da suka tsaya akan gaskiya ba duk ɓacin al'umma. Duk ɓacin al'umma ba za a rasa mutanen da suka tabbata akan gaskiya ba. Haka kuma duk ɓacin al'umma ba za a rasa mutanen da suke neman gaskiya ba. Shi dama mai neman gaskiya dama ko da yaushe shi ya kasance ne yana da buɗaɗɗen zuciya don ya samu ina gaskiyan ya ɗauka. Duk yin da dai ya fito masa gaskiya shi ba zai bari ba, haka mumini yake. Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Domin ta'ifanci, ƙungiyanci ba zai hana shi neman gaskiya da yake so ba, domin shi dama abin da ya sa ya bi ƙungiyar don ya samu gaskiyan ne ya bi. To me yasa zai bar gaskiyan kasancewar bai tabbata a cikin ƙungiyarsu ba? Mumini ba zai kasance hakan ba, shi yana tare da gaskiya ne duk inda ya samu gaskiya. Duk inda ya samu gaskiya shi yana tare da shi, haka kuma ko a gurin waye ya samu wannan gaskiyan shi ɗauka shi zai yi. Hakika kiraye-kiraye sun zo mana daga mutane da dama, ta wajaje da dama. Mun gode wa Allah da wayannan kiraye-kiraye suka zo mana. Kuma daga cikin mutanen da suka kira mu suka nemo wannan bayani, akwai manya-manyan wayanda ba mu tare da su, musamman malaman wannan aƙidar. Su ba wani jayayya suke so ba, iya dai abin da suke so shine sun nuna buƙatarsu don su fahimci haƙiƙanin matsalar, matsala ta hawadis la awwala laha, wanda ya gudana a kwanakin baya a gurare daban-daban da muka yi bayanansa, ya zamanto ma ya Sanya su sun yi taraju'i daga ainihin akidarsu, amma duk da haka so suke su samu haƙiƙanin al'amari, so suke su san menene fahimta ta akan wannan matsalar. Amma duk da kasancewarsu suna neman mafita ko kuma fahimta ta game da wannan matsalar, ba su dai bayyana ra'ayinsu ba, amma nemo suka yi daga gurina cewa ina fahimta ta ya dotsa akan wannan matsalar, shin zan iya yi musu bayani, cikakken bayani, don su je su yi bincike su gano haƙiƙanin al'amarin haka yake, ko kuma dai na sa wani son ra'ayi ko son zuciya a cikin al'amari. Kaga mai faɗin hakan yana son gaskiya, kuma yana so ya samu haƙiƙanin al'amari. To mafi yawansu daga cikin wa'annan masu tambayan, musamman malaman wannan ƙungiyar, wa'anda suka ƙi min wayannan kiraye-kirayen a waya, hakika ba su fahimci manufar matsalar ba. Hakika abin da ya zamanto masu kenan, fahimtar matsalan yana da nauyin gaske, amma kuma suna da gaskiya da suka nemi wannan bayanin, domin ba su san da wannan matsalar batun da tun da, kuma ba su taba jinta ba. Haka kuma da suka ji ba su gano manufar ba. Haka kuma da suka ji matsalar, su sun nuna ba su zaci ire-iren aƙidan nan za a samo su a cikin aƙidar Ibn Taymiyya ba. Kaga masu gaskiya kenan, kuma sun nuna son gaskiyansu. Abin da ya kamata ga dukkan musulmai su yi kenan, ko kana tijjaniyanci ko kana Tijjaniya, in ka ga gaskiya a gurin wani, dole ka ɗauka. Sabida me? Sabida dama ka bi tijjaniyan ne don ka samu gaskiyar. Haka kuma kana Izala ko Wahabiya, in ka duba gaskiya a gurin ɗan ɗarikan Tijjaniya, ga abin da ya cancanta daga gurinka shine ka san manufar abin da aka faɗa, shin da gaske ne haka yake, ko kuma dai akwai son zuciya a ciki? Ka fahimci matsalar, in yayi daidai da abin da ake faɗa sai ka bar shi, in kuma bai yi daidai ba sai ka dawo da fahimtar ka ga matsalar. Hiwar ne. قال له صاحبه وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. Hiwar akwai shi tsakanin kafiri da musulmi, balle a ce tsakanin musulmi da musulmi. Ka gani, to wannan yasa na amsa musu wannan kira, na kuma yi musu alkawarin zan kaddamar da ardi ta musamman wanda zai buɗe musu ishkalin da suka shigo ciki, kuma zai yanke musu niza'i, dan ya buɗe musu hanya ta bahasi, ya buɗe musu hanya ta bahasi daga duk guraren da ake tsammanin za a samu ire-iren wa'annan matsalolin, don su bincika su fahimci manufar matsalar, in akan gaskiya take a ɗauke ta, in ba akan gaskiya take ba a barta. Wannan shine manufar wa'annan malamai da suka kira ni, kuma malamai ne na yadda da iliminsu, kuma na yadda da iliminsu, na yadda da manufarsu, shi yasa mana amsa kirarsu. Da ban ma so in ansa kiran wani ba, sai dai iya abin da dai nake so ni dai in fuskanta a cikin wannan matsalan shine in samu mu zauna da malaman, mu warware wannan matsalar, mu san me yake tafiya, dan musulmai su fahimci akan wace akida suke. Amma da yake wayannan mutane ne suke da kima, suke da ilimi, kuma so suke su fahimci Ina manufa na yake game da wannan matsalar, in bayyana musu, sai su je su yi bincike akan wannan matsalan, su fahimci shin gaskiya nake faɗa ko kuma ni ne ban fahimci wani abu ba a cikin al'amarin, ko su ne ba su fahimci abin da ya dace a cikin wannan matsalar ba. Ka gani, wannan shine aikin da ɗan musulmi ɗalibin ilimi ya yi shi a kowane lokaci. To hakika mun yi ardin wannan matsala ta hawadis la awwala laha. Farkon dai abin da ni na gaya musu shine, kaga wannan matsalar a faɗin ku cewa ni na fahimce ta haka, to ba haka ba ne. Ya kamata ajiye wannan nukuta a gaban goshinku kafin ma in yi bayani da ni na fahimta a cikin wannan matsalar. Na ɗaya, matsalar nan ba ni ne farkon mutumin da ya bayyana munirsa a cikin rayuwar musulunci. Malamai ne waɗanda su kasance malaman ilimi, sun isa a ilimi duk iya inda ya kamata su isa, irin su Ibn Hajar al-Asqalani, sahibu Fathul Bari. Shi yake gaya mana cewa na leka maganganun Ibn Taymiyyah akan wannan matsalar, na tarar babu wani matsala mafi muni da aka jingina wa Ibn Taymiyyah kamar irin wannan matsala ta hawadis. Don haka kada ma ku zaci cewa fahimta ta ne ya munanta wannan matsalar, a'a, fahimta ce ta malamai, su suka ga munin matsalar kafin ma ni a haife ni da shekaru 700, kuma sun yi ta rudud, sun yi ta maganganu akan matsalar. Ya zo ya zamanto malamanmu na kusa-kusa da ba su wuce shekara 150 ba sun yi ta rubuce-rubuce akan wannan matsalar, irin su sahibu manzumatil kubra ash-shaykh Tahir ibn Ibrahim Firrumma. Malamanmu na Borno, shi ma kuma malami ne na Borno, ya wallafa wannan manzumar wanda take ɗauke da baituttuka 1000. Kuma wannan manzumar, alhamdulillah, malamanmu na Borno dai yawancinsu sun hardace wannan manzumar, kuma sun tabbatar ita ce aƙida da magabata suka tafi a kai, kuma ita ce aƙidar musulunci da muka gaji daga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma suna da sanadi zuwa ga ainihin malamin da ya wallafa wannan kasidar. Misali, Sheikh Abul Fath radiyallahu an, almajirin Sheikh Abubakar Atiq, ya karanci wannan kasidar ta Sheikh Tahir Firrumma daga isnadin Sheikh Abubakar Atiq. Sheikh Abubakar Atiq daga Sheikh Nasir Kabara. Sheikh Nasir Kabara daga mahaifinsa Sheikh Ahmad Kabara. Sheikh Ahmad Kabara daga Sheikh Tahir Ibn Usman Firrumma. Haka kuma Sheikh Abubakar Al-Miskin ya karanci wannan kasidar ne daga Sheikh Abubakar Atiq. Sheikh Abubakar Atiq daga Sheikh Nasir Kabara, Nasir Kabara Ahmad Kabara, Ahmad Kabara Sheikh Tahir Ibn Usman Firrumma, haka Sheikh Sharif Ibrahim Sala. Kasida ne na malamin Borno, amma kuma sanadinsa na malaman Kano ne. Daga malaman Kano suka samu sanadin kasidan zuwa ainihin mai littafin. To kuma sun tabbatar wannan kasidar ita ce kasida ta akida wanda malaman duniya suka yadda da ita, musamman irin su Badruddin Az-Zarkashi, irin su Ibn Hajar Al-Asqalani, irin su Al-Imam An-Nawawi, irin su Abi Al-Ma'ali, irin su Al-Qadi Abi Bakr Al-Baqillani, irin su Qadi Abu Tayyib, irin su Al-Imam Abu Al-Hasan Al-Ash'ari. To isnadin su muttasala ne zuwa wannan ainihin aiki mai akidar. Shi yasa mai kasidan yake ce mana: wa qassamu hadhihi sifati arba'a, nafsiyatan salbiyatan muttaba'a wa ma'nawiyatan ma'a al-ma'ani Wahidatun fa khamsatun bil lisani fa sab'atun fa mithluha 20 wajibatun li rabbina yaqina ala tariqi muthbiti al ahwali kal baqillani wa abil ma'ali. Wa man ra'a kal ash'ari la yara siwa al ma'ani sifatan bila mira. To a farko farkon kasida ta mukaddimar yake fada, yake bayanin aqidan nan hawadis la awwala laha, yake ce mana wa kaunuha hawadisan la mabda li jam'i zi tanaqudin kad adda wa bi hudusin sahaba al azaliyya wa hadisin mamnu' al awwaliyya wa kullu hadha zahir al butlan muthbatata al mabda'i bil burhani. To haka muke karanta wannan kasirin yau shekara wannan akidar yau shekara 1000 da sama. Sai kuma aka zo mana da wata ainihin akida ta wanda malamanmu suke ƙoƙarin kawar da ita daga musulunci, suke so su tabbatar mana wannan kafirci. A yau aka waye gari musulmai wai ba su sani ba suna kan wannan akidar. Kuma wai mu da muka bayyana aka ce wai a mun zo da wani sabon addini, mun zo da wani sabon addini. To aje a koyi mana manzumatul kubra din me take faɗa. In an gano cewa ba abin da nake faɗa take faɗa ba, a nan sai a yi mana hukuncin cewa mun zo da sabon abu. Abinda muka zo da shi fa shine abin da ake kai fiye da shekara 1000. Abinda muke korewa ita ce abin da aka kawo ta a baya-baya shekarun bayan nan da ba mu san sa ba. Kuma musamman mu mutane ko almajiran Borno, mu dai kan ba mu san da wannan akidar ba, sai da aka bullo da sunan tauhidi, ashe ba mu sani ba aka zo aka sassa mana cikinmu wannan aƙidar da aka ƙi, aka sabanta mana ita, ta zamanto kamar ita ce aƙida ta sahabban manzon Allah, kuma ba gaskiya ba ne. Dalili, in ka duba sharhi hadisi Imran, ka san shi mahallin niza'i, duk mutumin da ka gan shi yana barin mahallin niza'i. Ai kokuwan mu akan akida ne, kuma akidan nan me ya kawo rigimar? Rigiman ita ce littafin nan da aka ce sharhu hadisi Imran na Ibn Taymiyyah. Rigiman mu akan wannan littafin ne, duk wanda yayi isa yayi magana akan wannan littafin. Amma ka zo da wayansu maganganun baya-baya, dama mun san kana so ka gudu. Guduwa ake so a yi. Mutumin da aka ce masa ka zo, sai kuma ya jawo baya yana fitowa a ce masa ba an ce maka ka zo ba, wai cewa zai yi, a zan fito ne in zagaya in dawo. Ka gani wannan dama ka zo ka yi magana akan ainihin akida. Shi ne abin da aka nemo a gurinka. In ka isa ga tauhidin naku, shin musulunci ne ko ba musulunci ba? Mu fa ba wai jayayya, ba wai dogon surutu muke so ba. Shi yasa wayannan malamai da suka tambaya ga abin da na fahimta a cikin wannan littafin, kuma ya kamata ku yi bahasi daƙiƙi akan wannan matsalar, ku fahimci shin gaskiya ne abin da nake faɗa ko ba gaskiya ba. Saboda ya kamata mu yi muku adalci kamar yadda ku kuka yi mana adalci. Na farko dai, shi Ibn Taymiyyah ya ce, na farko dai, abin da dai yawancin mutane kafin mu fito da wannan ko kuma bayan mun fito da wannan matsalar, yawancin mutane abin da suka faɗa mana. Na farko suka ce, a akidan nan da muka faɗa muka jingina ta ga Ibn Taymiyyah babu ma ita kwata-kwata. Ko ba ku ji hakan ba? Ba ta tabbata ba daga Ibn Taymiyyah. Ana tafiya, ana tafiya har aka zo muka watsar musu da littafin da suka ga aƙidan nan tana nan, da suka leƙa suka ganta, sai suka canja salo na tafiya, suka ce a'a, ai ba muradin Ibn Taymiyyah ba abin da ni nake faɗa ba. To, ikon Allah. Sai kuma muka fito muka bayyana musu manufar Ibn Taymiyyah. Da suka fahimci manufar Ibn Taymiyyah, Kuma muka dawo musu da maganganun malamai magabata, malamai hujjoji na musulunci, musamman ɗayansu har ya kama sunan Ibn Taymiyyan, yake ce mana a cikin Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, Kitabut Tauhidi, babu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, babu wa huwa rabbul arshil azim. Sai ya kawo hadisin nan na Imrana, yace kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Sai yace wahiya, wannan riwayar asrahu fi radd ala man athbata hawadith la awwala laha. Zahirin raddi ne ga malamin da yake so ya tabbatar akida ta hawadis la awwala laha. Sai kuma ya ƙara bayyana cewa wahiya min mustashna'il masail al-mansuba an Ibn Taymiyyah, ita ce mafi munin matsaloli da ake jinginawa Ibn Taymiyyah. Sai ya ce wa qad waqaftu fi kalamin lahu ala hadha alhadisi yurajjihu ar-riwayata allati fil babi ala allati ala ghayriha, wal qadiyyatu taqtadi hamla hadhihi ala allati fi bad'i al-khalq lil aks, wal jam'u yuqaddamu ala at-tarjih bil ittifaq. Ka gani ba ni na faɗa ba, kuma shi ya tabbatar mana cewa ya gama ganganunsa, ya ce mafi munin akida. Ba za mu ce bai ji larabci ba, ba za mu ce kuma bai fahimci maganan Ibn Taimiyya ba, saboda muna faɗin hakan za mu tabbatarwa kanmu mun yi rashin adalci. Ta ya mutum ya zamanto na farko gurin tafsharhin hadisi ya zo kuma bai fahimci maganan wani malami ba? Duk duniya babu sharhin hadisi irin na fito irin na Ibn Hajar, sabida hatta ma kasancewarsa ya fi fahimtar hadisi kowace malami a zamaninsa. Al-Imam Suyuti har ya je gaban Ka'aba yake roƙon Allah, ya sha ruwan Zamzam yake roƙon Allah da cewa Allah ka sanar mun hadisi yadda ka sanarwa Ibn Hajar al-Asqalani. Ta mutumin da har ma malamai irin su al-Imam Suyuti suna roƙon Allah ya ba su matsayin ilimin hadisi na Ibn Hajar al-Asqalani, kuma a ce wai ba su fahimci maganan Ibn Taymiyyah ba. Ai ga wannan rashin adalci. Rashin adalci ne na ƙarshe. To wannan shine matsala na farko kenan. Na matsala ta biyu shine suka je ba mu fahimci wannan matsalar ba, muka kawo musu maganan Ibn Hajar, ya zama to shi ma bai fahimce shi ba. Mun dawo da maganan Badruddin Az-Zarkashi, bai fahimce shi ba. Sheikhul Islam Ibn Daqiq al-Eid shi ma bai fahimci Ibn Taymiyyah ba. Wai dukkan su ba su fahimci manufar Ibn Taymiyyah ba, da yake su ne suka fahimce shi, to su gaya mana, su gaya mana. Ai addini ba wasa bane. Laifin ka samu kowaye shi ka bar masa laifinsa. Ba mu ce ka bar shi ba, amma laifin da ya ka bar masa shi. Iya abin da fa za ka yi wa kanka na adalci a cikin addininka, a cikin iliminka, a cikin imaninka ga Allah. Sai kuma wayansun suka ce mana mai yiwa ya tuba, mai yiwa ya tuba daga wannan akidar. Muka ce to ku ayyana mana inda ya tuba, ko daga bakin wani malami da suka yi zamani ɗaya da shi, ko a cikin wani littafi, ku tabbatar mana cewa ya tuba. To wannan shine marhaloli da suka taka tun faruwan wannan bayani har ila yau. To ga abubuwan da na fahimta a cikin maganar Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Sharh Hadisi Imran. Kowa ya ga wayannan matsalolin. In kuma wani ya tunkare ka da wani matsala, wani bayani, sai ka tambaye shi ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da nake faɗa, in ya isa ya baka ansa, in ya isa. Dan na tabbatar babu wanda ya isa ya baka ansa akan wayannan matsaloli da Ibn Taymiyyah yayi yake so ya tabbatar da su. Na ɗaya dai yace hadisin nan na Bukhari kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, da kana Allah, hadisin nan na kuma Abi Muawiya kana Allah wa la shay'a ma'ahu, yace wannan alfazai guda biyu din ba su tabbata daga Imrana daga ma'aiki ba kwata-kwata.
Wal lafzani al-akharani lam yathbut wahidun minhuma abadan. Abin da ya faɗa kenan. To tambayan shine me yake a cikin wannan lafazin? Isnadin ne bai tabbata ba ko matanin ne? Isnadin dai an san da hadisin da yake so ya tabbatar da hadisin da yake so ya kore shi, dukkan su isnadin su ɗaya ne. Daga waye? Daga Amash, daga Jami' ibn Shaddad, daga Muhriz ibn Safwan, daga Imran ibn Husayn, dukkan su biyu. To isnadin sun tabbata, tunda ya tabbatar da wancan, wannan madole ya tabbata. To mu zo kan matanin. Matanin me aka ki a cikin matanin? Iya abin da aka ki shine qablahu aka ɗauka aka bar ghairuhu. Aka ce gairuhu nan bai tabbata ba. Allah ya tabbata, lokacin da ya tabbata babu komai tare da shi, wannan ba gaskiya ba ne. Allah ya tabbata, lokacin da ya tabbata babu komai kafinsa, mun san wannan ya tabbata. Ka gani? To me yake so ya korar a cikin wancan lafazi? Ba wanda ya isa ya baka ansa, babu, duk duniya babu. Sai dai mai son gaskiya ya ce a abin da yake so ya kore shi a cikin wannan lafazin shine yana so ya tabbatar da wani Allah tare da Allah lokacin kasantuwa. Wannan zahiri ne. Gudun faɗin hakan ne ba za su iya ba ku ansa ba, ba za su iya ba. Wannan ƙalubale ne ga duk duniyar wahabiyawa, ƙalubale ne na ɗaya kenan. Sai kuma na biyu ne ya ce mana, me yake nufi? Wannan su malaman da suka tambaye ni su nake so na ba su wannan niqat din. Niqat ma'ana a cikin maganganunsa abubuwan da yake so ya tabbatar kenan. Na biyu ya ce kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu da kuma kana Allahu wala shay'a ma'ahu din, su wayannan alfazai guda biyu din an rawaice su ne da ma'ana lafazin da ya tabbata, wasabitu anhu lafzatu qabl, lafazin da ya tabbata shine kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, wannan ya tabbata. Su biyu ɗin nan da ma'ana aka rawaice su bai tabbata ba. Kuma bayan kuma ya zo kuma ya kara da cewa sam sam bai tabbata ba. Kai me yake a cikin nau'in kuma tambayan shine kuma lafazin da ya tabbata na cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, ko shi ɗin da ya tabbata fa ya ce babu dalilin da zai tabbatar mana cewa halittu suna da farko a cikin wannan lafazin mafa. Ya ce wai kana Allahu wala shay'a ma'ahu shine lafazin da ya tabbata, duk da cewa shine ya tabbata, shi ɗin ma baya nuna mana halittu suna da farko. Za ku iya ba da ansa akan wannan? Shi ma yana nan cikin sharh hadisi Imran. Na hudun kuma shine ya ce me yake nufi da cewa sa al'arshi da ruwa da lauhul mahfuz su din hadisin bai ambaci lafazin khalaqa lokacin ambaton su ba. Cewa akai shine kana Allahu wa kana arshuhu wa kataba fi dhikri kulli shay, ba ce wa khalaqa arshahu ba, ba ce wa khalaqa al-lawhal mahfuza ba. Kuma da aka zo kan sammai da kasai aka ce summa khalaqa wa khalaqa. Me yasa aka ce wa sammai khalaqa ba ce wa al'arshi khalaqa ba? Sai ya ce wala sarraha bi khalqihima, lawhul mahfuz da kuma al'arshi da kuma ruwa da al'arshi yake kansa ba a ambaci lafazin khalaqa gurin ambatonsu ba. Don haka su a kasantuwarsu ba su da farko, faɗin Ibn Taimiyya. Wannan shi ma menene manufarsa? Dole ya gaya mana. Na biyar shine ya ce wai arruwatu muttafiquna, arruwat muttafiquna ala dhikriha bil wawi. Wayannan abubuwa guda ukun nan dukkan malaman hadisi sun yi ittifaki gurin rawaitansu da wawul atfi. Kana Allahu wala shay'a ma'ahu aw kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Wannan jumla na farkon kenan.
Wa kana arshuhu, ba ce summa khalaqa arshahu ba, ba ce summa kana arshahu ba. Abinda aka ce shine wa kana arshuhu bi wawil atfi, sai aka ce kuma wa kataba fi dhikri kulli shay'in. Sai ya ce Ibn Taymiyyah ya ce me wayannan abubuwa guda ukun da aka jera su da wawul atafi, an zo da su ne da wawul atafi ba dan komai ba. Wal wawu, ya ce wawun nan fa lil jam'il mutlaqi, hadawa ne tsakanin su da kuma wata shiriki kasantuwar su bainal ma'tufi wal ma'tufi alaihi, tsakanin wanda aka ambace shi da farko da kuma na biyunsa da na ukunsa gaba ɗayansu a haɗe suke. Wala yufidu tartiba, baya nuna ɗaya bayan ɗaya ba. Walal ikhbara bi taqdimi ba'd dhalika ala ba'd, baya nuna ɗaya ya riga ɗaya ba. Me yake nufi? Dole duniyan wahabiyawa su ba da amsa. Dole. Mu abin da muka kaddamar a nan shine tauhidi. Na shida shine Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafin ya ce me yake nufi da cewa sa hadisin nan yana nuna halittan sammai da kasai ne, baya nuna halittan abin da yake sama da su, al'arshi da lauhul mahfuz da ruwa. Me yake nufi? Shin akwai mai ba da amsa? Ina bukatan amsa dai kawai ne, ban ce ga hukunci ba, a amsa nake so. Na bakwai shine ya ce laysa fil hadisi ta'arrudun, ko da ma ya zamanto kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla, ko ya zamanto kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayru, ko ya zamanto kana Allahu wa la shay'a ma'ahu. A duk cikin alfazin hadisi babu lafazin da yake nuna mana Allah ya kasance shi kadai kafin komai. Laysa fihi ta'arrudun liwujudihi ta'ala qabla kulli shay'in. Babu a cikinsa bayanin Allah babu komai kafinsa. Me yake nufi? A gaya mana, ba hukunci zan yi ba, amsa nake so. Na takwas shine ya ce hadisin bai bayyana mana farkon halitta ba. To me yake nufi kenan? Ba su da farko. Na tara shine kuma bai ce ba ja'izi ba ne, ya ce kuma la yajuzu aljazmu bil ma'na al murad min, ba ja'izi ba ne a yanke hukunci da wannan hadisin a ce Allah ya riga komai ba, ba ja'izi ba ne a yanke hukunci da wannan hadisin a ce Allah da ya kasance shi kadai ba. Me yake nufi? Na goma shine kai a ƙarshe mara ya ce wai hadisin ma muhtamal ne, ma'anar ma wai a zanni ne za a samu, babu ba yaƙini ba, babu yaƙini a cikinsa. Kuma hadisin na mutum ɗaya ne, ba za a dogara da shi ba. Kuma gurin ba za a dogara da shi gurin tabbatar da Allah shi kaɗai ne lokacin da ya kasance. Ba za a dogara da shi gurin tabbatar da Allah ya riga komai. Me yake nufi? Wala yufidu al-ikhbara bi taqaddumihi ta'ala ala kulli shay'in, ga lafazinsa. Wala yufidu al-ikhbara bi wujudihi ta'ala qabla kulli shay'in, wannan lafazinsa. Me yake nufi da Allah? A gaya mana. Sai kuma na 11 ya ce duk cikin hadisi kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu da kuma kana Allahu wala shay'a ma'ahu, da ya ce ba su nuna, da an ya tsaya nan ma za mu fahimci cewa ko yana nufin hadisin ne kawai baya nuna haka, ko amma akwai dalilai, waɗansu dalilai da suke nuna haka, za mu iya muzaji hakan. Amma shi bai tsaya a nan ba fa, ya koma kai tsaye cewa yayi hadisin nan ko kana Allah wala shay'a ma'ahu din, ko kuma kana Allah wala yakun shay'un ghayruhu din, dukkan su biyu dai cikin su babu wanda zai nuna mana Allah ya riga komai kasantuwa, cikin su babu wanda zai nuna mana Allah da ya kasance babu komai tare da shi. Kuma wa'annan ma'anoni guda biyu daga cikin mukaddimata ne na akida, nazariya Da naqliya na Qur'ani da hadisi da kuma na ulumul kalam, babu wani dalili da zai nuna mana tabbacin wannan akidar. Yace ko a zanni, ya ce bal wala dhannun yastanidu ila amara fi sabilillah. Na 11 ya ce babu wani ma'ana, babu wani nassi sarihi daga littafin Allah da sunnan ma'aiki da ijma'i, ba nakalto daga sahabbai da tabi'ai cewa Allah ya riga komai kasantuwa, Allah da ya kasance babu komai tare da shi ba a samu ba. Ga maganganunsa. Sai kuma ya ce madogarar malaman tauhidi da ake ce musu ahlul kalam, ya ce madogararsu babban hujjansu kawai dai wai su hana hawadis la awwala laha, mabnahum a'zamu hujajihim mabnaha, ga lafazinsa, mabnaha ala imtina'i hawadisa la awwala laha, wai dan su hana wannan akidar kawai suka dawo da wayansu dalilai na hankali suke ce mana Allah ya riga komai, Allah da ya kasance babu komai tare da shi. Kuma hadisan ya ce baya nuna musu haka, kuma ya sake cewa wai babu dalilin da yake nuna ma hakan kwata-kwata. Sai kuma ya ƙara da cewa anna kasira minhum yaj'aluna hadha alhadisa, yawancin mutane sun ɗauka hadisin nan da yake cewa kana Allahu wala shay'a ma'ahu, sun ɗauke shi a matsayin hujja gurin tabbatar da mafari ga halittu. Yaj'aluna umdatahum min jihati as-sam'i anna al-hawadisa laha ibtida' wa anna jins al-hawadisi masbuqun bil adam. Me yake nufi? A gaya mana. To wannan shine abubuwan da suke cikin kitabu sharhi hadisi Imran na Ibn Taymiyyah. Tambayoyi kusan 100, amma na fitar da wayannan ne kusan 100 nake so na yi wa mutanen nan, saboda wayannan ɗin ina so in ba su kis ɗin ne, ma'ana mafbuɗi na fahimtar maganan Ibn Taymiyyah. Ka san ba za a fahimce shi ba sai wanda ya ƙware a cikin fannul bayan. Shi yasa kana ganin su suna shan wahala gurin fahimtansa, dan yana ƙoƙarin ya sa jumla i'tiradiyya a kowace mas'ala, jumla i'tiradiyya da ba kai ba ginde, ya batar da kai, ya kai ka, ya kai ka, ya kai ka gaba kafin ya ba da amsan abin da yake so na baya. Haka yake ta yi. Amma in mun zauna zan ganar da su.
Allah ya nuna mana lokacin.
Kamar yadda Ibn Hajar ya fahimce shi, haka ne ma na fahimce shi ɗaya bayan ɗaya matsalolin nan nasu.
Ai kai ne shi din ma.
Hakika wannan matsalan tana da tsaci ga wayansu mutane, tana da ɗaci sosai, domin mashru'in da suka zo, hadafi da suka kawo suke so su sashi cikin musulunci, to ya zamanto alal mihak, ma'ana ba shi da manufa. Shi yasa duk a yanzu dai a wannan lokacin da yi, wallahi babu bawahabe da zai so ni, babu shi. Sabida me? Sabida za su iya su lafta min duk abin da suke so. Ai koma kafircin kafirai waɗanda suka gabata, ko Catholic ko kuma dai da sauransu, daga abubuwan da suka gani dai daga gurinsu za su iya su kawo su lafta min su ce ai wane gashi kafiri ne, yana guri kaza, yana kaza, za su iya su lafta min duk abin da suke so. Dan na sha kiran mutane suke ce mun ga wayansu suna ce kaza, ga wayansu suna ce musu a'a, ai abin da na bujiro musu, ko ku in na bujiro muku naku ba za ku bar ni haka ba, sai duk kun yi duk iya ƙoƙarin ku dan ku bata mun suna. Don haka ni gani nake ma suna da gaskiya don irin zafin da suka ji, zafi da suka ji, wallahi sun yi makokari, don suna da haƙuri ma sosai, don yanayin ganin yanayin da suke son Ibn Taymiyyah a ce wannan shine aqidarsa, Kuma a fito musu su ba da su kasa ba da amsa akai. Su da sun yi da'awar tauhidi shekara da shekaru, su zo su gagara defending in aqidan nan ta hawadis la awwala laha, ai ba ƙaramin abu ba ne. Don haka ba abin damuwa ba ne su faɗa komai akan mu. Za su iya ce a wayannan gashi sun kawo da wani sabon akida, wayannan sun kawo da wani abu daban, sun je suna ta abin nan kafirta mutane. A ba ni na fara kafirta mai aƙidar ba, ban ce wani kafiri ba, mai aƙidan nan kafiri ne. Ka gane? Duk wanda yake kan wannan aƙidar kafiri ne. Amma ban sani ban kana kai to kai ne ka sani wannan, ba ni ba ne. Kai ka san kanka ai. Me damuwanka an baka kan wannan aƙidar? Me damuwarka? Tunda ba kai ake nufi ba, i gaba kawai kai tafiyarka, ko? In kuma kai kana kan wannan akidar, to kai defending din akidar, ka ce ka tabbatar wannan abin da ka faɗa ba haka yake ba, ka fito ka karantawa duniya, ka karanta musu daga farkon littafin har zuwa ƙarshen littafin, in ka isa ka karantawa mutane. Kun ɗauki littattafan mutane, ba Jawahirul Ma'ani ba, na gansu ana ɗaukawa, ana yau shekara nawa, yau kusan shekara 10 an ɗauka Jawahirul Ma'ani. Duk yawan Jawahirul Ma'anin nan fa ba su gaji ba suna fassara shi. Amma a ce littafi ne bai wuce safa 60 70 ba, ba za ku fassara wa mabiyanku ba? Me hana ku? Kuma littafin ku ne fa. A maimakon ku shi ɓata lokaci akan Jawahirul Ma'ani, ku sanar musu hakikanin akidar ku mana. Gashi sun shigo cikin shubha, har manya suke kira na, suke so su san hadafin akidar. Kuma daga cikin ku ikon Allah. Amma alhamdulillah su na ga jarantansu, na ga kuma ƙoƙarinsu da suka danne zuciyarsu, suka so su fahimci ainihin hakikanin al'amari. Ka gani ba ƙaramin adalci suka yi wa kansu ba, kuma ba ƙaramin adalci suka yi wa shi Ibn Taymiyyah ba. To, akidar mu akida ce ta Abil Hasan al-Ash'ari, wanda duniyar musulunci ta yarda ta karɓa. Duk malaman da suka zo a karni na uku, daga karni na uku zuwa wannan lokacin, duk suna kan akida na Abil Hasan al-Ash'ari. Kuma akidan nan tamu ita ce inna ad-dina inda Allah al-Islam, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Akidan nan namu daukanta aka yi ne daga hadisin Imrana, hadisin nan da yake cewa ja'a wafdu bani Tamim ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalu ya Rasulullah ji'na linas'alaka ji'naka linatafaqaha fi ad-din wa linas'alaka an awwal hadha al-amr kan. Mun zo mu tambaye ka ko kuma mu fahimci addini, kuma mu tambaye ka farkon abin da ya kasance a cikin wujudi. Sai ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari cewa kana Allah wa lam yakun shay'un qabla, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allah wa la shay'a ma'ah, wa kana 'arshuhu 'ala al-ma' wa kataba fi dhikri kull shay', thumma khalaqa as-samawati wal ard wa khalaqa as-samawati wal ard. To Badruddin Az-Zarkashi a cikin Tashihul Masami' yake ce mana hadha wannan hadisi na Imrana, malaman mu suka faɗa cewa shi waye yake faɗa hakan? Badruddin Az-Zarkashi ya ce malaman mu suka ce mana wannan hadisin talkini ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya lakkana wa sahabbansa asalin addini, ya kuma sanar musu duk abin da ba Allah ba hadisi ne, ya kasance bayan ya kasance babu. Ya nuna mana Allah shi ne wanda ya kasance lokacin da ya kasance babu komai tare da shi daga dukkan hali a cikin wayannan dukkan halittu da muke gansu da wayanda ba mu gansu.
Aga wannan hadisin abin da ya koyar mana kenan. Shi wa ya faɗa hakan? Badruddin Az-Zarkashi. Shi ma ya ce me? Yace malamanmu haka suka ce mana. Na biyu kuma ga Imam al-Akhdari ya ce dama ya faɗa muku a cikin Matn al-Akhdari, awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi, ya ce me? Tashihu imanihi. Ta ya zaka jara imaninka, akidarka, tauhidinka? Tauhidinka an jara maka shi. Zaka bi hanya ne kawai na magabata, su ne wayanda suke bin akida na Abil Hasan al-Ash'ari ko akida na Abi Mansur al-Maturidi. In kace ba za ka bi ba sai akida ta hawadis, to za mu tambaye ka shine abu na farko da za mu tambaye ka shine, za ka iya kawo mun ai daga sahabban ma'aiki da ka kama daga sayyidina Abubakar har ka zo ƙarshen sahabi, ka gama ko? Ka kama daga tabi'i, babban tabi'i zuwa ƙaramin tabi'i, ƙarshen tabi'i. Na biyu ko? Ka kama daga salafus salih al'a'imma zuwa ƙarshen mujtahidun ƙarni na uku, ko muhaddisun ko fuqaha ko mutakallimun ko mufassirun, har zuwa shekara 800, shekaru 800 na hijira kafin haifon Ibn Taymiyyah. Ka gaya mun wani mutum ɗaya da yake kan wannan akida na hawadis, ka gaya mun shi banda Ibn Taymiyyah. Kada ka ce kana kan akidan sahabban ma'aiki, a ƙarya kake. Dan daga an tambaye ka hakan, daga nan zaka gudu, baka da asali a tauhidi. Tauhidin nan naka yankakke ne, daga wani ne kuma daga shi aka karasar, babu na biyunsa. In ka isa ka kawo na biyunsa a cikin musulunci, duniyar musulunci daga farko har zuwa ƙarshe, in ka isa ka kawo na biyun Ibn Taymiyyah kan wannan akidar. To me na cewa muna bin magabata, wa kuke bi? A gaya mana, a gaya mana mutum ɗaya da kuka biya kan wannan akida. To ai akida, an ce akida dama na sahabbai da tabi'ai da atba'i tabi'ai ake bi, ko ba? Na magabata ake bi. Yanzu ka cika baki da cewa muna bin magabata, a akidar mafa ba ku bi su ba. Kuma akidar da kuka ɗauko ba mu san na gabanku ba, ba mu sani ba. Iya abin da zaka gaya wa mabiyanka shine aqidan nan kawai ita tamu ce, ba ta annabi ba, ba ta sahabbai ba, dan ba mu da iko, ba mu da ƙarfi, ba mu da jar'a da za mu ce muku aqidan nan wani mutum yayin shi kafin Ibn Taymiyyah, babu shi. Ku gaya wa mabiyanku kawai gaskiyar, in sun so su bi ku, in sun ki su bar ku. Su dama dan addini suka biyu, kuma addinin nan fa dan addinin ma'aiki suka biyu, ba dan addinin sahabbai suka bi, ba dan addinin wani mutum ba. To akidar da in na kallafa maka cewa rayuwanka har ƙarshen rayuwarka ka dawo mun da mutum ɗaya banda Ibnu Taymiya da yake kan wannan akidar, ba za ka kawo mun ba. Kuma akidar nan za ka ce mana wai shi ita ce akidar ma'aiki da sahabbai da tabi'ai, wai akidar magabata, wa ya gaya maka? To ka kawo mana magana magabata akan wannan akida, baka yi sa ba. Duk duniyar wahabiyawa an sun taru ba su yi sa ba su kawo kalima ɗaya da yake jajirtawa wannan akidar, yake nuna gaskiyar wannan akidar. In kuna da shi ku kawo mana shi. Wannan kafin Ibnu Taymiya nake magana ko? To bayan Ibnu Taymiya shekara 800 ya rasu ko? A cikin shekaru, a cikin karni na 8 ya rasu ko? 900, 1000, 1100, 1200, 300, 400, yau shekara nawa? Kusan shekara 700 ko 6 da wani abu ko? Ka gaya mun malami ɗaya daga cikin malamai da ke tsakanin nan da suka yadda da wannan aƙidar musulunci. Za ka yi ya kamu? Babu shi. Daga shi fa kai bai sai shi. Amma a hakan kuma wai ana ce mana mu ‘yan tauhidi. Wannan kawai ba ya isa ƙalubale ga ‘yan izalan duniya ba. Wannan kawai. Iya fa duk mai shirme, duk mai surutu, abin da za ku ce musu hawadis la awwala laha ɗin nan na sahabi ne, na tabi'i ne, na magabata ne, na waye? Wallahi ku tambaye su, za ku ji shiru. Shi yasa ai duk lokacin da kuka yi magana sai abin ya cinye musu zuciya.
Da ba yadda suka iya. To gara ku ce wannan aƙidar ba musulunci ba, ku futa, kuma ku futa, ko mai futa. A gani a bar ma shi mai aƙidar aƙidarsa, ku ci gaba da aƙidar musulunci. Iya fa abin da za ku yi, kuma abin da ya kamata ku yi. Ba surutun banza ba ne, ku ɓata lokaci ba ne, a'a, ga mahallin niza'i, ku ba da ansa akan abin da aka tambaye ku. In kun isa, in kuma ba ku isa hakan ba, ku mata ne. Ku ɗaure zanin ku ku wuce gaba.
Kowanne su ladidi ne wallahi.
Ai namijin da ya isa yayi magana akan wannan akidar ya kamata yayi magana. Ni har yanzu ban ga namijin ba. Har yanzu babu shi. Tun da muka yi wannan bayani, kun ga wani malamin su da yayi magana? Kun ga wani malamin su? Ba ku gani ba ai.
Ko za mu gani ba.
Ko buɗe baki akan matsalar nan ba su yi ba. Ko su buɗe baki su yi magana akan matsalar ba su yi ba, saboda sun san matsayin akidar. Ai ba wai lalle ba ne sai ni zaka gaya wa, a'a. Almajiran ku da suka ji matsalar abin ya dame su, gara ku warware musu. Gara ku, tunda sun ɗauke ku malamai. Ba kuka ce ku malaman mabiya Ibn Taymiyyah ba? Kun nuna musu cewa ku malamai ba? Kun cika fuska da gemu? Kun daga wando, kuka nuna wa duniyar musulunci cewa ku ne 'yan sunna, ku ne 'yan tauhidi? Amma kun gagara amsa akan wannan akida ta hawadis al-awwal laha. Kuma har yanzu kuna tada jijiyan wuya da cewa wai mu 'yan tauhidi, 'yan tauhidi, wani tauhidi hawadis din ne? Ko mene? A gaya mana gaskiya.
Muna da kai. La ilaha illallah.
Ya kamata musulmai, ya kamata mu dinga adalci ga kawunanmu, mu fahimci abin da muke yi, mu bar ɗa'ifiyya, mu bar unsuriya, mu bar ƙabaliya, mu bar dukkan abubuwan da muke gani. Wallahi ko ɗan Tijjaniya ne in yana kan wannan aƙidar, zan bayyana kafirci aƙida. Ko ɗan Tijjaniya ne, ko ɗan waye ne, shi waye? Ban ce masa shi kafiri ba, amma aƙidar kafirci. Kuma ba ni na faɗa ba, duniyar musulunci ta faɗa. To, shi
Shehi na daban.
Badruddin Az-Zarkashi ya ce, wattafaqa al-kullu, duk malaman duniya sun yi ittifaki ala anna al-alam hadis, halittu duk abin da ba Allah ba hadis ne. Wal murad bil hudus taqaddumu adami, abin nufi da hudus ana nufin ya zama akwai bayan ya zama babu. Sai ya ce al'alam inda al-mutakallimin kullu mawjudin siwa Allah wa sifati. Ana nufin al'alam daga gurin malaman tauhidi duk abin da ba Allah ba, ba siffansa ba, su ne alam. Ko sai ya ce wa hadha al'alam, Badruddin ya ce wannan halittun gaba ɗaya bi jumlatihi dukkansu, ulwihi na samansu da na wasufulihi na ƙasansu, jawahirihi jauharinsu da kuma wa aradihi da aradinsu, dukkansu muhdasi ne, ma'ana aka halacce su aka yi. Wa kana adaman, sun zama babu, fasara wujudan, daga baya ne suka zama akwai da halittan Allah. Sai ya ce alaihi ijma'u ahli milal, wannan shine ijma'in musulman duniya gaba ɗaya. Sai ya ce walam yukhalif illa al-falasifa, in ba malaman falsafa ba, babu wanda ya kawo tsabanin haka. Su malaman falsafa suka ce qalu qadim al'alam qadimun adatuhu wa suratuhu, al'adarsa da surarsa gaba ɗaya qadima ce. Wayansu kuma suka ce qadimul madda, asalin jinsin nasa na halittu, asalin jinsinsu kadima ce, amma muhdasu sura, ma'ana surarsu, ma'ana wai ni din, misali ni din ina nan tare da Allah tun lokacin da ya kasance shi Allah, amma surata daga baya ta zo. Akwai masu cewa haka ya ce, sai ya ce kullu hadhihi al-aqwal batil, duk maganganun nan batila ce. Qad dallalahum almuslimun, musulmai sun nasabta su zuwa bata, wa kaffaruhum fi zalika, kan wannan maganan sun nasabta su zuwa kafirci. Sai ce wa man za'ama annahu qadimun Faqad akhrajahu an kaunihi makhluqan lillah. Duk wanda ya ce halittu ba su da farko, to ya fitar shi daga halittan Allah, ya maida shi Allah. Yace hadha akhbasu min qawli nasara. Wannan mafi munin magana ne, yafi ma maganan nasara muni, domin su nasarawa suka ce wa qalat al yahud Uzair ibn Allah, nasara me suka ce wa qalat an nasara al masih ibn Allah, inna Allah, ƙarshen dai maganan su shine inna Allah salisu salasa, Allah ma Allah ne, Isa ma Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah ne. Su Allah su guda uku ne, amma wannan din fa mai cewa hawadis la awwala laha fa, Allah nan fa ba iyaka, tafiya kai. Allolin ba su da iyaka, tafiya kawai akai. A ga shi yasa ya ce akhbasu min qawli nasara. Sai ya ce kad barhana al-a'imma ala hudusihi bil barahin al-qati'a. Malamai sun tabbatar da halittu sun kasance akwai ne bayan sun kasance babu. Sai ya ce qala al-Halimi fil i'tiraf bi inqida'ihi wa fana'ihi. Ai daga bayyana cewa halittu za su kare, daga nan aka san cewa halittu suna da farko, domin duk abin da ba shi da farko ba zai kare ba. Sai ya ce al-qadim huwa Allah. Duk abin da ba shi da farko ba zai kare ba, kuma abin da ba shi da farko din shine Allah. Sai ya ce law kana hadisan, Allah nan fa in har ya kasance yana da farko, laftakara ila muhdisin, dole ya buƙaci wanda ya halicce shi. Yace wa kana hukmu sani, na biyun ma dole ya buƙaci wanda zai halicce shi, wasalis, na uku ma dole ya buƙaci wanda zai halicce shi, kazalika, haka za a tafi alloli kawai za su zai daur wa tasalsul. Sai ya ce wayan saku, wannan kuma zai kai mu game, ya ce ila ithbati ma la awwala laha, ma la awwala lahu min al hawadis. Wannan zai kai mu ga hawadis la awwala laha. Sai ya ce wa huwa muhal, wannan mustahil ne. Al-imam al-Kirmani a cikin Fathul Bari sharh Sahih Bukhari, ya Ibn al-Hajar ya nakalci maganarsa a cikin Kitabut Tauhid, babu wa kana arshuhu 'ala al-ma', ya nuna mana cewa wannan hadisi na Imran, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, kana Allah wa la shay'a ma'ahu. Yace hadisin nan ma'aiki arrafahum usul al-aqaid allati hiya al-mabda' wal ma'ad wama bainahuma. Ma'aiki ya sanar musu usul na akidar musulunci, wanda yake nuna mana mafarin halittu da ƙarshen halittu da abubuwan da ke tsakanin mafarin da kuma ƙarshen. Ka gani? Sai kuma Ibn Hajar Asqalani a cikin Kitabut Tauhid babu wa kana arshuhu alal ma'i, sai ya ce mana me wastudilla, an kafa hujja da hadisin da yake ce mana kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, Allah ya kasance babu komai tare da shi lokacin da ya kasance. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisin cewa ala anna alama hadis, halittu suna da farko. Sai ya ce li'anna qawluhu wa lam yakun shay'un ghayruhu zahir fi zalik. Fadin sa cewa Allah ya kasance babu komai tare da shi din zahiri ne, wanda zai zahirin dalili ne da zai tabbatar mana duk halittu suna da farko, ba kamar masu cewa ba su da farko ba. Sai ya ce fa inna kulla shay'in siwa Allah wujida ba'da an lam yakun mawjuda. Duk abin da ba Allah ba an samo shi bayan ya kasance babu. Ibn Hajar yayi raddi, ga kuma Badruddin Az-Zarkashi ya kasance shi ma yayi raddi, ga al-Imam Tibi shi ma yayi raddi. To wayannan ga al-Imam Al-Kirmani shi ma yayi raddi, ga Ibn Hajar Asqalani a cikin Fathul Barin yake tabbatar mana cewa ya ce al-Imam Tibi ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, ɗin nan kana ta farko ana nufin al'azaliyatu wal qidam, azaliya ce ta Allah da kuma qidam, ma'ana qidam ma'ana rashin samuwan farkonsa ake nuna mana a cikin wannan lafazin. Sai ya ce wa kana arshuhu alal ma'i ɗin nan yana nuna mana alwujudu ba'da al'adam, arshi al'arshi ya kasance akwai ne bayan ya zamanto babu. Ka gani al-Imam At-Tibi Fassarar da yake kenan shine ijma'in musulmai. Al-Imam al-Kirmani shi ma kuma ya fassara mana, yayi wa Ibn Taymiyyah raddi da cewa wala yalzamu min alwawi minhu ma'iyya, wawun nan da ka gani kana maganan cewa alwawu lil jam'i al-mutlaqi wat tashriki bayna al-ma'tuf wal ma'tuf alayhi, wala yufidu at-tartiba wala yufidu al-ikhbara bi taqdim ba'd ala ba'd. Wawun nan da kake faɗa hakan, ya ce al-Imam al-Kirmani, la yalzamu minhu al-ma'iyya, baya nunan kasantuwa tare da Allah. Izil lazimu min alwawi al-atifa al-ijtima'u fi asli subut, lazimin wawun atafi kasantuwar al'arshi ake so a ba da labari, ba wai kasantuwarsa tare da Allah ne lokacin da Allah ya kasance ba ne, a'a. Sai ya ce kasantuwar ne ake ba mu labarinsa, ba wai kasantuwarsa da Allah ba ne ake ba mu labarinsa. Sai ya ce wa in kana hunaka taqdimun wa ta'khirun min thumma jaa kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, dan me linafi at-tawahhumi, dan kada a zaci al'arshi yana tare da Allah. Aka zo da wannan riwaya ta biyu, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu, kana Allah wala shay'a ma'a. Sai kuma Ibn Hajar ya kawo maganan Qatada a cikin tafsiri na Abdurrazzaq As-San'ani daga Ma'mar ibn Rashid Al-Yamani daga Qatada ibn Du'ama As-Sadusi, ya ce kana wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Sai Qatada at-Tabi'i ya ce me hadha, wannan al'arshin badu khalqihi, mafarin halittan Allah, kabla an yakhluqa samawati wal ard, kafin ya halicci halittu na sammai da kasai. Mafarin halittan Allah shine al'arshi. Ka gani yayi raddi. Na biyu kuma Ibn Hajar ya ce Bukhari ma fa da ya kawo hadisin, da ya so ya kawo hadisin, sai da ya buɗe babin da ayoyi guda biyu. Ibn Hajar ya ce babu ta in ka shigo cikin kitabut tauhidi, a cikin kitabut tauhidi din Bukhari ya kawo ayoyi guda biyu, ya ce babu qaulihi ta'ala wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, wa qaulihi ta'ala wa huwa rabbul arshil azim. Kaga ya hada tsakanin ayoyi guda biyu. Sai Ibn Hajar ya ce me? Ibn Hajar ya ce talattafa al-Bukhari, Bukhari ishara ne yayi, ya ce isharan nan da yayi akan ayan nan da yake cewa wa huwa rabbul arshil azim din, yana nufin liraddi man tawahhama min wa kana arshuhu 'ala al-ma'i anna al-arsha lam yazal ma'a Allah wa huwa mazhabun batil. Yace ishara ne yake so ya nuna mana na cewa kada wa'ansu mutane su ɗauki wannan wawun su haɗa al'arshi tare da Allah, su maida shi ba shi da farko, don wannan ne ma ya kawo aya ta biyu da cewa wa huwa rabbul arshil azim. Wannan mazhabar su da cewa mazhabar da suke cewa al'arshi yana tare da Allah tun lokacin da ya kasance, to wannan mazhaba ce mazhaba batila ce. Fadin wa? Fadin Ibnu Taymiyya, faɗin Ibnu Hajar al-Asqalani, faɗin Ibnu Hajar al-Asqalani. To sai wani zai iya tambaye ka, ina to maganganun nan da ka faɗa suke? To maganganun nan da na faɗa suna nan cikin kitabu sharhi hadisi Imran. To bari mu karanta maka alfazansa, duk da cewa ba za mu fassara maka su ba, mun fitar maka da manufar magana don ka tabbatar akwai su muke faɗa maka. Ibn Taymiyyah da ya kawo hadisin sai ya ce annasu fi hadha alhadisi ala qawlayn, mutane akan wannan hadisin sun tafi akan magana guda biyu. Yace minhum man qala inna maqsudahu ikhbaruhu bi anna Allah kana mawjudan wahdahu thumma ibtada'a ihdath alhawadith. Shin akwai wanda yake da shakku akan wannan? Wai akwai mutane sun kasu kashi biyu akan wannan hadisin, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Mutane sun kasu kashi biyu. Mutane na farko suka ce wai hadisin yana ba da labarin Allah ya kasance shi kadai, daga baya ne ya fara halitta. To akwai wani musulmi da yake ya tafi sabanin haka? Amma shi da ya zo ya ce fa wai mutane sun kasu kashi biyu. Sai ya ce wal qawlu sani fi ma'ana al hadith innahu laysa muradur rasul hada. Yace bal al hadith yunaqidu hada, wai hadisin ma yana rushe wannan ma'anar.
Yace walakin muradahu ikhbarahu an khalqi hadha al'alam, wai samman nan halittan samman nan kawai aka ba mu labari, amma halittan abin da ke sama da samman ba su da farko, ba ba mu labarin sa. Sai ka shigo cikin wajihi na farkon, ya ce da mutanen Yaman din da suka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ji'naka linas'al linatafaqaha fi din wa linas'alaka an awwal hadha al-amri kan din. Sai Ibn Taymiyyah ya ce wai hadha al-amru din, wai isharan da suka yi, hadha al-amru al-musharu ilayhi, hadha al-amru al-musharu ilayhi hadha al-alam, wai duniyan nan kawai ake nufi, ba abin da yake bayan duniya ake nufi ba. Domin me? Domin su ba su da farko, shi yasa ba a ba mu labarin sa ba a cikin hadisin nan. To wai ya dogara da cewa hadal amru din, wai tambayan da suka yi shi ya nuna haka cewa su suna nufin sammai ne, ba su nufin al'arshi. To kenan sharɗi ne na ishara ya zamanto abin da kai ishara kana ganin sa? Ba sharɗi ba ne. A ƙa'idar larabci ma ba sharɗi ba ne, saboda ma'aiki ya koya mana haka. Hadisin na al'imam Muslim na Abu Huraira da ya rawaci daga gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, ma'aiki ce la yazalu nasu yas'alunakum kulla shay'in hatta yaqulu hadha Allah faman khalaqa Allah hadha Allah. Ka gani hadha din ishara ne, ba wai sun faɗi hakan ne dan saboda suna ganin Allah ba, haka ba ne. Dan haka ba sharɗi ne na ishara ya zamanto abin da kai ishara kana kallon sa ba. A'a, ai da muka fuskanci kibla muna sallah, ina muke ishara? Kaba muke ishara, amma muna kallon sa? Eh, ba mu kallon Kaba. Dan haka ba sharɗi ba ne. A wajihi na biyu ya ce wai hadha al-amru din isharatun ila hadirin mawjud, walau sa'aluhu an awwal al-khalq lam yushiru ilayhi bihadha, fa'ulima anna su'alahum an awwal hadha al-alam al-mashhud. Al-wajhu ath-thalith, waje in ka shiga cikin waje na uku ga magana sai ya ce wa idza kana inna ma qala qablahu, koda ma annabin ya ce, kaga ya ce riwaya gairuhu bai tabbata ba, ma'ahu bai tabbata ba, shi ya tafi akan cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un qablahu, ita ce kawai riwayan da ta tabbata, amma ita da ta tabbatan mafa ya ce wai lam yakun fi hadha al-lafzi ta'arrud li-ibtida'i al-hawadisi, wannan ma baya nuna mana farkon halittu, wannan ma wai baya nuna mana farkon halittu. Al-wajhu ar-rabi', in ka shigo cikin waje na huɗu sai ya ce farruwatu, duk malaman hadisi muttafiquna ala annahu zakaraha, hadisin ya ambace su wayannan abubuwan, kana Allahu wala shay'a ma'ahu wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa kataba fi dhikri kulli shay'in, abubuwa guda uku nan an ambace su bil wawi, wawun nan fala yufidu tartiba wala al-ikhbar bi taqdimi ba'd dhalika 'ala ba'd. Kaji lafazin sa ko? To wajihi na biyar ya ce zakara tilka al-ashya'a thalatha, abubuwan nan guda uku, kana Allahu wala shay'a wa lam yakun shay'un ghayruhu, da wa kana arshuhu 'ala al-ma'i, da wa kataba fi dhikri kulli shay'in, abubuwan nan guda uku an ambace su ne da kana bima yadullu ala kauniha wa wujudiha wa lam yata'arrad li ibtida'i khalqiha, ba ga mana farkon halittan su ba. Nabi na shida ya ce wa imma an yakuna kad qala qablahu, ko ya zamanto ana nufin kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, wanda shi ya tabbata ya zamanto ko ana nufin shine ma'ana kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu din da ya tabbata shi kansa, falam yakun fihi ta'arrudun liwujudihi ta'ala qabla jami'il hawadis, baya nuna Allah ya riga komai, baya nuna Allah ya riga komai. Kuma ya ce fa falaysa fihi ikhbarun bi awwal al-khalq mutlaqan, bai nuna mana farkon halitta ba, wala bi khalq al-arsh wal ma, bai nuna mana halittan al-arsh da ruwa ba, wala sarraha bi anna ƙauna al-arsh ala al-ma'i kana ba'da dhalik, bai nuna mana kasantuwan al-arsh akan ruwa bayan wannan. Yace bal zakarahu bil wawi, iya dai abin da aka yi shine an ambace su da wawul atafi. Yace wa huwa lil jam'i al mutlaq wat tashriki min al ma'tuf wal ma'tuf alayh. Sai ya ce wa idha kana Lam yubayyin alhadisu awwal almakhluqat, in hadisin bai bayyana mana farkon halittan ba, wala zakara mata kana khalqul arsh, bai bayyana mana yaushe aka halarci arshi ba. Sai ya kawo jumla i'tiradiyya tsakanin kamar yadda al'adar sa kenan. Sai ya ce dalla zalika, wannan ya nuna mana fa ala annahu hadisin nan lam yaqsid al-ikhbara bi wujudillahi wahdahu qabla kulli shay'in, baya nuna mana Allah ya kasance shi kadai ne kafin komai. A fassara mana. Sai wajhi na bakwai ya ce la yajuzu an yujzama bil ma'na alladhi arada, faman jazama bi anna an-nabiyya arada dhalika al-ma'na al-akhar fa huwa mukhti. In ka zaci hadisin nan yana ba da wannan ma'anar makayi laifi. Wajhi na takwas ya ce hadha al-matlub, wannan zanni da kuka kawo kuka sa cikin hadisin nan, law kana haqqan lakana ajalla min an yuhtajja alayhi bi lafdhin muhtamal fi khabarin lam yarwihi illa wahid, wala kana dhikruhu fil kitabi was sunnati min ahammi al-umuri li hajati an-nas ila ma'rifati dhalik. Yace inda wannan zaton naku da gaskiya ne, gaskiya ne, da ai an kawo sa akan ta hanyar hadisai da dama, ba hadisin mutum ɗaya ba ne kuma ba a lafazi muhtamali ba ne. Sai ya ce babu a cikin sunnan dalilin da zai nuna mana wannan matlubin. Falamma lam yakun fi sunnati ma yadullu ala hadha al-matlub lam yajuz ithbatuhu bima yudhannu annahu ma'na al-hadith bi siyaqi, wa innama sami'u, iya dai abin da mutane suka ji shine kana Allahu wala shay'a ma'ahu. Da suka ji wannan sai ya ce fa zannahu lafzan sabitan, sun zaci wannan lafazin ya tabbata. Wai kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla ghayruhu, da kana Allahu wala shay'a ma'ahu, wai mun zaci wannan lafazin ya tabbata. Kuma wai wa zannu, mun zaci anna ma'anahu, wai ma'anar wannan hadisin al-ikhbara bi taqaddumihi ta'ala ala kulli shay'in, wai hadisin yana ba mu labarin Allah ya riga komai. Hadisin bai ba mu labarin Allah ya riga komai ba kenan. Wai wannan zato ne. Hadisin nan kuma tabbatuwansa zato ne, daga zato ne aka tabbatar da wannan siyaki. Sai ya ce wai mun gina akan wannan zato guda biyu na tabbatuwan hadisi da kuma tabbatar da Allah shine kafin komai. Wai mun jingina wannan zaton zuwa ga ma'aiki. Kuma ya ce walaysa indahum biwahidatin, wannan zato guda biyu din ba mu da dalili ko na ɗaya daga cikin mukaddimat, daga cikin mukaddimata ne, mukaddimatun nazariyya, al-muqaddima an-nazariyya wal muqaddima an-naqliyya, ma'ana littafi da kuma ilimin hankali gaba ɗaya ba su nuna mana dalili akan haka. Sai ya ce bal wala dhannun yastanidu ila amara, kai ba mu da ma zaton da ma zai tabbatar mana Allah babu komai kafin sa ba, babu wani zato da na gaskiya da zai tabbatar mana haka, babu wani zato na gaskiya da zai tabbatar mana kasantuwar Allah shi kadai kafin komai ba. To wannan shine wajihi na 10 kenan. Wajihi na 11 sai ya ce inna kathira minan nasi yaj'aluna hadha, yawancin su sun sa wannan hadisin, sun ɗauka wannan hadisin kana Allah wala shay'a ma'ahu, wai umdatahum min jihati sam'i, dalilin su gurin bayyana cewa annal hawadis laha ibtida'un, al halituwai suna da farko, wa anna jins al hawadis masbukun bil adam. Wajihi na biyu 12 ya ce lamma takadu anna hadha huwa dinul islam, wai mun zaci wannan cewa shine addinin musulunci, wai komai Allah ya riga komai, Allah da ya kasance babu komai tare da shi, wai wannan shine addinin musulunci. Da muka zaci hakan sai akhadhu yahtajuna alaihi bil hujaj al aqliyya, muna kawo dalilai na hankali, wai muna ce mun nutufan nan ai shi kadai ba zai zama kaza kaza ba, wai kaza sai da ya yi lokaci kaza, sai muka kawo dalilai na hankali. Wai ya ce kuma al ma'rufa ladaihim, dalilai na hankali da ya zamanto sanannu a gurin mu. Sai ya ce wa umdatuhum allati hiya a'zam al hujaj, kuma madogaran su, babban madogaran su akan wannan tabbatar da babu komai tare da Allah lokacin da ya kasance, babu komai kafin Allah lokacin da ya kasance, babban madogarar mu shine fa ya ce wai alamtina'i hawadis la awwala laha, dan wai mu kawar da aqida ta hawadis, aqida ta hawadis din da muke so mu kawar, kai kadai ne ka faɗe ta, me yasa ba za mu kawar da ita ba? Kai kadai ne ka kaɗai ta da ita, kuma ba ka so a kawar da ita, ba zai yiwu ba. Don haka wannan shine a iya maganganunsa Da suke ba iya ba, maganganunsa suna da dama, ba za mu kawo su gaba ɗaya ba, saboda dai kawai wa'annan sun tambaye mu, muka so mu nuna musu ko mu haska musu wa'yansu niqat a cikin sharhu hadisi Imran don su je su yi bincike. In sun gama bincike sai su sake kirana, kuma su suka nemi in yi bayani a cikin jama'a, ma'ana a cikin a gurin wa'azi. Da an sun tambaye ni a gida ma zan iya yi musu bayani. Da yake su ina ganin suna ganin kamar wai ba zan sake bayani ba saboda na fahimci abin ba haka yake ba, kaza kaza kaza. Shi yasa nace a to bari zan bayyana shi har yanzu a cikin mutane. Abin da yasa ba mu cika bayani akan wannan matsalar ba don komai ba ne, dan abin yana cutar da mutane ne kawai. Iya manufar mu shine mutane su sani kuma su je su yi bincike, su gano menene gaskiyan al'amarin, su guji wannan akidar. Manufar mu ba wai kullum mun zauna muna ce mutane kaza mutane kaza ba ne. Mu iya abin da za mu yi shine mu koyar da mukhtasar, ya ishe mu. Ya ishe mu mu koyar da littafin nan. Kuma ba mu buƙaci musamman wa'annan ƙazaman ba. Ba mu buƙaci wannan ba. Abin da ya kai mu ga bincike muka gano wa'annan akidun ma ba don komai ba ne. Matsaloli guda 40 ɗin da nake faɗa, abin da ya sa na bincike su, na samo su, na ajiye su a matsayin makamai ba don komai ba ne, don sun cika baki suna cewa mutane ‘yan bid'a, ‘yan shirka, kuburiyun. Muka ce to kuma ku ɗanɗano da abin da kuke fama kafin ku cewa wa'yansu mutane ‘yan bid'a da sauransu, ga iyayen bid'ar ma a gabanku yake. Ku ansa kira.
Ba za su iya ba.
Bayan kun ansa kira sai ku cewa mutane masu yawaita lazimi, masu yawaita wirdi ‘yan bid'a, kai fa asalin musuluncin ma kun yi baram-baram da musulunci. Kuma kana ƙoƙarin ka cewa mutane ‘yan shirka, ‘yan bid'a, ‘yan kaza, ‘yan kaza, ‘yan kaza. Wallahi na sassauta muku, wallahi na ce. Na san akwai matsalolin da ina fitar, wallahi ina kyautata zaton abin zai kai mu ga yaki. Saman lafiya muke nema, kuma ga halin da ƙasar nan take ci. Ba lokaci ba ne wanda ya kamata mu yi jayayya ba. Lokaci ne nan mu fahimci juna. Ku daina cewa mutane ‘yan bida, ga ko halin da kuke ciki shine iya manufarmu. Ba mu so mu nasabta wani zuwa kafirci ba. Iya kusan irin ƙazaman akidu da kuke tare da shi a cikin littattafanku. Akidu ne guda 40, dukkansu sukan iya su fitar da musulmi a cikin musulunci. Me yasa muke ta jawo baya-baya? Saboda me? Saboda kiyaye hankulan mutane, don kada abin ya tashar ma mutane hankali. Wannan shine manufarmu. Amma mun so fa a dare ɗaya za mu bayyana dukkansu. In mun so. Kuma ba wanda ya isa ya mana magana, ba wanda ya isa ya mana magana. Muna da rights. Don kawai ku daina shirme, ku daina cacan baki. Shi yasa muke gaya muku. Ba ku fi mu sanin Qur'ani ba. Ba ku fi mu sanin hadisan ma'aiki ba. Ba ku fi mu sanin harshen Larabci ba. Ba ku fi mu sanin luga ba. Ba ku fi mu sanin ilimin nahwi ba, da sarfi, da balaga, da ilmul bayan, da ilmul badi'i, da ilmul ma'ani. Babu wani fanni da za ku nuna mana. Mun jawo baya ne, muka bar ma al'amura ga Allah, ga hannun masu hankali, muke ƙoƙarin Allah ya shiryar da. Amma ba haka ba, ba wani abin nan ba fa, kai ina ƙalubalantan fa duniyar wahabiyanci ne, ba wai ina ƙalubalantan wani ƙazaman mutane ba ne. Shi yasa abu ne fa mai sauƙi, in kana da ja, kana da ja ne tare da littafin malaminka, ba da ni ba. Ku kuka rubuta, ka bayyana wa mabiyanku, ba kun ce ku malamai ba? Shekara nawa kuka damu mutane da surutun banza a gidan TV?
Amma kun gagari ku ba da ansa akan wayannan matsaloli, kun gagara, kun nuna ajazin, kun nuna ku ba malamai ba. Ya zamanto Maiduguri kamar babu ɗan izala. Ai wannan ma abin godewa Allah ne. Yanzu dan Allah akwai wani ɗan izala da ya ɗaga kai ne ya ce muku shi ɗan izala? Duk boya suka yi,
Kai jana'izar su.
duk boya suka yi. Babu wani malamin su da ya sai fito gidan TV ya ce gashi ni na ka faɗi kaza, 'yan salatul fatihi kaza, gobe gobe zai samu raddin da bai taba ji. Sun san kansu, sun san inda suke. Shi yasa ba kuna jin su shiru yanzu. Ai damuwan da ake wa wayansu mutane a wayansu ƙasashe ba kwa jin su a nan ai. Kuna jin su a Maiduguri, ba kwa jin su. Yanzu akwai taron ƴan izala, ma'ana wani malamin ɗan izala da zai taron da zai tara mutane shabab mutum 200? Wallahi babu shi a ƙasan nan. Amma yau ina da ikon in ce ƴan uwa su zo 10,000.
Kai da kuma wallahi. Wallahi kai.
Fi sabilillah, to ina ƴan izala suke? Babu su ai. Kawai a social media ne ina je kuna ji a wani Kano ne, a kuma Bauchi ne, a kaza, a guri kaza, a guri kaza, kuna jin su, amma ba Maiduguri ba, ba kwa jin su ai. Babu, mun riga mun bunne su, sun amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yubasun. Iya dai abin da suke jira shine a tashi a ce musu kawai wani fi kafisur fa fazi amma fi samawati suke jira, amma yanzu sun mutu.
A kore ko suna can suna shan duka.
Sun mutu. In sun isa su yi magana muji, in suna raye su yi magana, amma sun mutu, wallahi sun mutu. Don haka kar su dame ku, shirmen banza ne da abubuwan da kuke ji a Facebook da sauransu, shirmen banza ne. Kar ku dame su. Kuma ya kamata ku ɗauka himma, ku fito, ko mutum 100 ko 200 daga cikin yaranmu su fito, kada su tsaya, su bi wayannan ƴan izala na ƙasashe daban-daban ɗin nan, a ji a koya musu hankali, a sanar musu suna kan kafirci. Wannan shine iya abin da za ku yi. Ƙasanku kan Maiduguri alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya, kuma Allah ya ƙara mana. Ƙasa in ya zama to babu in izala, ai abin godiya ne. Gashi ba mu da in izala, babu wani malamin ɗin izala da ai sai daga kai, zai abin godewa Allah ne. In sun isa su daga mu gani.
A kore kuwa, kore kuwa.
Har yanzu da suka yi bacci ba su tashi ba, ba su tashi ba, ana tashar da su ba su tashi.
A kore kuwa. Mutuwa ma sun zarce ne shi yasa.
Sun zarce ko?
Ya kore kuwa.
Ta Allah ya samu dashi.
Cewa suka yi suna can barzahu.
To a nan za mu tsaya ‘yan uwa, mu karanta Fatiha da Salatul Fatihi. Karatunmu da insha Allah na Mukhtasar Khalil za mu ci gaba da shi. Rana ce mai zuwa insha Allah za mu ci gaba da shi. Saboda ba za mu ɓata lokacinmu akan shiririta ba. Wannan shiririta ne, ƙazamin akida ne. Ya kamata mu koyar da fiqhinmu na mazhabarmu na Malikiya don mu gane addininmu, shine iya abin da muke so mu yi. Amma batun cewa wani abu ka ɗauki wannan matsalar, ka ɗauki wannan matsalar, wannan ba damuwanmu ba ne. Wannan abu ne ya shafe ku, ku je ku gama da matsalar ku, amma ba ku yi za ku ce babu ba. Mu dai za mu yi da abin da ya dame mu shine mazhabarmu, shine aƙidarmu ta al-ashari, aƙida ta Abul Hasan al-Ash'ari, iya abin da ya kamata mu sa gabanmu, kuma shine abin da ya dace mu yi. ‘Yan uwa, kada a dame mu akan wannan matsalar nan gaba. Kuma masu tambaya, wannan shine abin da nake so na kaddamar muku da shi. In kuna ganin akwai wani abin da ake kuke so a bayyana muku, to ko a waya za ku iya ku tuntube ni, ba lalle ba ne sai na sake muku bayani. A nan za mu tsaya mu karanta Fatiha kafa bakwai da Salatul Fatihi. Allah ya saukar mana lafiya a ƙasanmu, Allah ya kiyaye mana sarakunanmu, Allah kuma ya ƙara wa malamanmu lafiya da nisan kwana, ya albarkaci zurriyarsu, ya ƙara mana lafiya a ƙasarmu, a sauran ƙasashen musulmai, ya kuma nuna mana ƙarshen wannan fitinan da muke ciki. Allah ya ansa mana addu'an da muka yi. ‘Yan uwa, gaba ɗaya mu karanta Fatiha bakwai, mu yi tawassuli da shi, mu roƙi Allah, Allah ya amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد